والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka saba a kowane lokacin da wannan biki na idin layya, wato Idul Adha, ya zo, akan yi bayani game da shi wannan biki na ibada, tun daga kan abin da ya kama daga sallah ɗin da ladubbanta da kuma abin da ake na yanka. Insha Allah yau ma a kan wannan za mu tattauna, mu za ta mai da hankali a kai. Kamar yadda kowa ya sani, a wannan wata muna cikin watan Zulhijja. Watan Zulhijja kuma shine wata na ƙarshe na watannin musulunci da ake kidaya na ranaku da watanni da su. Kuma ranakun farko na wannan wata su ne ranaku guda 10 kenan, tun daga 1 zuwa 10 ga wata. Su ne ranakun da su fi kowanne falala a ranakun shekara. A shekara gaba ɗaya ranakun nan guda 10 na farkon watan Zulhijja wanda muke ciki su ne suka fi kowanne falala a cikin shekara. Kamar yadda ranaku dareraki 10 na ƙarshen watan Ramadana suka zama su suka fi kowanne fifiko da falala, to haka ma waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja suka fi kowanne falala da kima a cikin ranaku na shekara. Shi ya sa ana kwaɗaitarwa, shari'a tana kwaɗaitar da kowa da kowa ya yawaita ayyukan alheri a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Duk wani aikin alheri ba keɓance guda ɗaya ba, tunda abin da ya kama daga azumi, sadaka, sada zumunci, a nafiloli, da duk wani abin da ka sani na alheri, ana so a yawaita yin su a cikin waɗannan kwanaki masu falala. A waɗannan kwanaki masu falala, a cikinsu ne aka samu ranar Arafa da kuma ita kanta ranar layya. Aka kuma kwaɗaitar cewa a wannan ranar Arafa ɗin a yi azumi ga wanda ba mahajjaci ba. Ana son yin azumi, amma wanda suke aikin hajji ba su azumi ranar Arafa. Amma waɗanda suke gida ba su je aikin hajji ba, ana son su yi azumi a ranar Arfa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumi ranar Arfa, an yafe masa zunubansa da suka wuce na shekarar ta wuce, an yafe masa. Don ga ba karamar garaɓasa bacci a ce wannan kwana ɗaya tak aka yi azumi a yafe maka dukkan zunuban da ka yi na shekarar ta wuce. Kada mutum ya yarda ya yi asaran wannan garaɓasa. A sannan muka ce akwai a cikin wannan watan ne, wannan watan da ya kamar da kusa ne daga cikin watanni guda huɗu da ake kiransu ashhurul hurum. Ashhurul hurum su ne watannin da Allah ya haramta yin zalunci a cikinsu. Watanni guda huɗu ne, da Rajab, da Zulqaida, da Zulhajj, da Almuharram. Wannan mutane guda huɗu Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hana zalunci a cikinsu, zaluncin kai ko zaluntar wani, Allah ya hana. Ba a yaƙi a cikinsu tun ma zamanin jahiliya, ba a yaƙi a cikin waɗannan watanni guda uku da musulunci ya zo kuma ya tabbatar cewa suna daga su ne watanni waɗanda aka haramta yaƙi da zalunci a cikinsu. Sai ranar idi ko kuma ce sallah. Ta wannan sallah, kamar da muka sani a musulunci, a fa addinin musulunci babu wani ranaku na biki a musulunci na shekara-shekara banda guda biyu. Guda biyu ne rak, inda na shekara-shekara ne. In na mako-mako ne shine ranar Juma'a, rana ta yau, rana mai kamar ta yau, ita ce ranar idi ta mako-mako. Amma ranar idi na shekara-shekara guda biyu ne. Na farko shine ranar idin ƙarama da ake kiranta sallah ƙarama, Idul Fitr, wadda ake yi bayan azumi a farkon watan Shawwal. Banda ita sai wannan rana mai zuwa, ran 10 ga watan Zulhijja. Su ne ranaku wanda musulunci ya zo da su a matsayin ranakun biki na addinin musulunci. Duk wani bikin da ba waɗannan ba bidi'a ne. Kamar bikin maulidi, musulunci bai zo da shi ba, bai san da shi ba, manzo Allah bai yi shi ba, sahabbansa ba su yi shi ba, tabi'ai ba su yi shi ba, tabi'i tabi'in ba su yi shi ba, duk mutanen kirki ba su yi maulidi ba na gabata, babu wanda ya maulidi. Sai da aka yi shekara 400 ana addinin musuluncin nan, bukukuwan nan guda biyu rak ake yi ta shekara-shekara. Daga baya 'yan bidiya suka shigo da maulidi, kuma ma suka zo ma suna fifita shi kan sauran salloli, kan sauran bukukuwa. Dama yana daga cikin ɗabi'a ta 'yan bidi'a, sai su ƙirƙiro abu sannan su fifita shi kan abin da manzo Allah zo da shi. Wannan da cikin ɗabi'a su. Misali shi wannan biki da suke na maulidi, ba suka ce ya fi kowane biki ba, har sun ce ma daren maulidi ya fi daren Lailatul Qadr. Allah fa ya kawo Lailatul Qadr da kimarsa, har aya sukutum aka saukar akan daren Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, zuwa ƙarshen sura. Amma sai suka kirkiro wani abu da manzo Allah bai san da shi ba, bai yi shi ba, bai sa a yi ba, babu hadisi a cikin hadisi, babu a cikin Qur'ani, magabata gaba ɗaya na kirki ba su yi ba. Sai suka ce shi wannan ranar mai yafi ma daren Lailatul Qadr. Ku duba daren Lailatul Qadr fa da girmansa, a ciki ne ake kaddara abubuwa, ake tsara abubuwa, Allah yake tsara abubuwan da zai yi a cikin halittarsa. Amma suka ce wannan daren Lailatul Qadr ya fi daren maulidi, ya fi daren Lailatul Qadr. Haka suke yi. Yanzu ku ɗauki misalin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a masa salati. Allah ya ce wa manzon Allah salati. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sabon manzon Allah suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san yadda ake maka sallama, ya ake maka salati? Kun ga dai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Larabawa ne, sun iya larabci ko ba su iya ba, yaren su ne. In sun gana ba su kirkiro salatai dubu iri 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 ga manzon Allah. Amma duk da haka, duk tunda su san cewa shi addinin musulunci ba a yi da ka, ba a kirkiro abu, to ya kirkiro abin da yake so ya yi. Sai suka ce manzon Allah, mun sai da ake maka salati, sallama, ya ake maka salati? Don sallaman da ake, ana masa sallama a cikin tahiyya ko ba yi? Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kace mun sai da ake maka sallama, amma ya ake maka salati? Manzo Allah sai da ya jira wahayi ma ya zo masa. Shi ma bai ci kirkiro abin da kansa ba, bai ce tun shi balarabe ne bare ya yi salatin, ya sa salatin da ya ga dama ba, a'a, sai da ya jira wahayi ya zo masa. Da wahayi ya zo masa sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da sauran riwayoyi, akwai riwayoyi da suka zo da yawa na salatin manzala sun kai 30.
Nau'o'i na salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a cikin su gabaki ɗaya babu salatul fati. Kai, a cikin littafin Inyas mai suna Raf'ul Malam amman rafa'a wa qabada iktida'in bi sayyidil anam, shi kanshi ya kawo salatoti na manzo Allah guda 30, wanda ya ce su da salati na manzo Allah da hadisai wanda suka zo cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin guda 30 nan gabaki ɗaya ba salatul fati a ciki. Shi ma bai kawo salatul fati a ciki ba. Saboda me? Salatul fati ba manzon Allah ne, ba daga baki manzon Allah aka ji ba. Manzon Allah bai yi umarni da shi ba, sahabbai ba su yi shi ba, tabi'ai ba su yi shi ba, tabi'i tabi'in ba su yi shi ba. Amma sai suka fifita, suka ce ba ma ya fi salati manzon Allah ba, ya ma fi Qur'ani so dubu kaza. To wannan daidana ce, ɗabi'a ce ta 'yan bid'a, su ƙirƙiro abu su ce ya fi wanda manzon Allah ma zo da shi. Haka suke yi. Saboda haka a musulunci ba wani idi da ake shekara-shekara sai guda biyun nan. Karamar sallah ita ce Idul Fitr, da kuma babbar sallah wadda take tinkara mu yanzu, wanda za a yi ran 10 ga watan Zulhijja, insha Allah. Allah ya kai mu da lafiya. A ita wannan sallah dai, kamar aka sani kuma an sha faɗa, wajiba ce. Sallan idi wajibi ne akan musulmi da musulma, maza da mata. Wajibi ne maza da mata. Me yasa ta zama wajibi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo mai rayinta duk rayuwarsa. Manzo Allah bai taɓa barin sallan idi ba. Daman kuma ana gane abu wajibi ne idan manzo Allah ya dawwama. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gane cewa abu wajibi ne shine idan manzo Allah ya dawwama yana yi har mutuwarsa. To manzo Allah ya dawwama yana yin salat, yana yin idi, sallar idi ta karama da babba har mutuwarsa, bai daina ba, bai taɓa bari ba. Kuma akwai hadisai ma da suka ce manzo Allah ya yi umarni da sallan da halartar sallan idi maza da mata. Har waɗansu ma matan suka tambaye shi, idan wasu mu ba su da jalbabi ba, ya ce ku ara mata, duk wanda ba ta da ita ara mata, su je ko da suna haila, su je ba su yi sallan ba, amma za su halarci alherin da ake saukarwa a wannan lokaci. Su je filin idi, su je su zauna a gefe, su ji huɗu ba, su halarci wannan wurin, don halartar wurin ma ibada ce. Kisa aka ce har masu haila ma su je. Wannan na ɗaya daga cikin, ko kuma da ce biyu daga cikin dalilai da yawa da malamai suka ce wannan nuna cewa sallan idi wajibi ne. Saɓani yadda wasu suke cewa kan su ce ko mustahabbi ne ko suna wannan ba haka bane, wajibi ne, wajiba ce sallan idi. To kamar yadda aka sani, sallan idi a yanzu dai tun da abin da ke gaban mu shi ta ce sallar idi ta layya. Sallar idi sallah ce wadda kamar kowace sallolin raka'a biyu ce, kowa ya sani, kuma ana yin ta ne a wajen gari. In ba wata larura ta taso ba, ba a yin ta a masallaci sai da larura. Saboda haka masu yin ta a masallaci ko da larura ko ba larura, wannan ba sa koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Nasiruddin Albani ma a cikin littafinsa da ya yi na Salatul Idain ya nuna cewa har ma masallacin Madina suke kullum a Madina nan, uzurin da suke barwa ba karɓaɓɓe ba ne, ba karɓaɓɓe ba ne. Suna cewa saboda jama'a sun yi yawa, ko kuma suna ba da dai wasu dalilai, amma da shi a fahimtar sai na gani hakan ma ba daidai ba ne. Yadda manzon Allah ya fita waje ya je ya yi, to kowa ma ya je wajen gari a je a yi sallah. Ana yin sallan idi ne na karama da babba duka a wajen gari. Kuma kwanakin sallah na karamar sallah kwana ɗaya ne ranar sallah, amma na babbar sallah kwanaki 4 ne. Ita rana ta 10 ɗin ita ce a yawmun nahar, ranar yanka. Banda ita akwai kwanaki 3 daga baya wanda ake kiransu ayyamu tashriq, ranakun muna, ranakun zama Abubuwan da suka dace da manzan Allah da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'a, babu wuce iyaka, babu kawo waɗansu abubuwan da Allah ya haramta kamar da wani suke yi, kamar a shirya wasu tarurruka wanda za a sami ikhtiladi maza da mata. Ke son mutum ya riƙa yin kabbarori. Kabbarori ana cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Wannan ayyamin ma'dudat su ne wannan kwanaki guda huɗu da ake magana. Ku ambaci Allah, ku yi kabbarori. Kabbarorin kuma sun zo da siga daban-daban daban. Ko Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Za a fara ne tun daga asubahin ranar Arafa, kuma za a yi ta yi har a je masallaci, har a dawo daga masallaci, bayan kowace sallah har kwanaki ga watan Almuharram da yamma, in magariba ranar ƙarshe, rana ta 13, to daga rana ta faɗi a lokacin shikenan sai a yanke. Saɓanin na sallah ƙarama, ita wadda ake farawa ne da safiyar sallah ƙarama, safiyar sallah ƙarama har a je masallaci, ana zuwa masallaci an yanke. Amma ita wannan sallah babba kwanaki 4 ne, su ne ayyamu tashrik, su ne ayyamu mina. To da safe mutum zai shirya zuwa, zai shirya tafiya filin idi, ana so ya yi wanka. Ya yi wanka. Wanka sunna ce wanda ake so mutum ya yi in zai je masallaci. Sa'annan kuma ana son ya sa kyawawan kayansa. In yana da sabbi, Allah ya hore masa, ya sa sabbi. In bai da sabbi, waɗanda yake da su wanda Allah ya hore masa, ya tsaftace su, ya wanke su, ya goge su, ya sa su. Ana son haka. Kada mutum ya je cikin datti, ya je cikin suturan da ba su da kyau. Ana son mutum ya yi ado. Khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ana son mutum ya sa kyawawan kayansa ya tafi masallaci. Mata ma su tafi. Mata kuma, a ladabin da ya shafi mata shine kada su tafi cikin kaya da zai nuna jikinsu. Dole su sa hijabi. Mata su sa hijabi da niƙabi a je masallaci. Da wadda har waɗanda suke al'ada za su je masallaci, za su je filin idi. Ba su yi sallan ba, amma za su halarci alherin da ke wurin. Da maza da mata, kowa zai je. In an je filin idi ko mai ba a ikhtiladi, dole ne a raba tsakanin inda mata su yi sallah da inda maza za su yi sallah, kamar yadda ake yi a yawancin masallatai ko kuma wuraren sallah, filin idi da ake yi sallah a wuraren. Saboda haka mata da maza za su je. Ana son kuma in za ka je sallah in ranar idi, in hanyar da ka bi ka tafi masallaci, in za ka dawo ka saba hanyar, ka bi wata hanya daban. Wani ya daga cikin sunna. Alal misali, yanzu in daga nan Dutsen Tanshi ka tashi, za ka je filin idi na Games Village. In ka bi ta wajen Musaba ɗin nan, za ka dawo sai ka biyo ta Federal Low-Cost misali, ko ta wata hanya da kada ka bi hanyar da wani daga cikin sunna, a saba hanya. Sannan kamar da muka faɗa, ita sallan ana son da a gida bayan ka yi wanka ɗin kafin ka tafi, ya kamata ka ce ka yi alwalarka. In ka yi alwalar kuma, ana son kafin ka fita da gida ka yi raka'a biyu nafila, don ba a yin nafila a filin idi, ko gabanin sallah ko bayan sallah. Amma ka yi nafilanka a gida, ka fita, in ka je can shikenan, ka yi takabbarorinka har liman ya zo. Yana zuwa, in an yi sallah, a ci gaba, a zauna a saurari huɗuba da zai yi, sannan kuma sai a dawo gida shiga hidimar yanka. To ana so a je, kuma ana son ne a yi sallar idi da walaha, wato da jijjibin safe, kamar yadda ake ba, kada a bari rana ta ɗago ta yi zafi. Rana ta dai ɗago hakan nan gwargwadon mashi, tsayin mashi, lokacin ta yayi. Daga rana ta ɗago lokacin sallan idi yayi.
A yi da gaggawa kamar da ake yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya yi. Kuma sallan kamar da muka faɗa raka'a biyu ce. Raka'a ta farko za a yi kabbarori bakwai bayan kabbaran harama. Raka'a ta biyu kuma za a yi kabbarori biyar banda kabbaran ɗagowa daga a zaman farko. An gama sallah mai sai a dawo gida. Dawo gida a bi hanyar da ba a saba hanya, sai kuma shagulgulan yanka. Ana yanka a wannan a sallar layya, amma a sallar ƙaramar sallah ba a wajabta yanka ba, amma dai a sallar layya ana yanka. Yanka kuma an san dabbobin da ake yankawa sun ƙunshi raƙumi, sa, tumaki da awaki. Waɗannan suna ake yankawa daga cikin dabbobin da halal ne a ce su. Duk sauran dabbobin, duk da cewa halal ne a ci wasu daga cikinsu, waɗanda aka ce halal a ce su ɗin ma ba a yin layya da su sai waɗannan guda huɗu. Wannan nau'i na dabbobi guda huɗu: raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Kuma ana iya haɗaka a kan dabbobi, manyan dabbobi, wato su ne raƙuma da shanu. Raƙuma idan mutane kamar musamman ma da yake yanzu ana cikin halin matsi wanda ba kowa ba ne zai iya zuwa ya fidda kuɗi ya sayi abun yanka shi kaɗai. Ƙaramar ma kuɗinta nawa take ballantana, kuɗinta nawa yake ballantana kuma babba. Haka ana yin haɗaka. In raƙumi ne, mutane 10 suna yi haɗuwa kan raƙumi ɗaya. Kowa ya kawo karo-karo. In 200,000 ne, mutane 10, kowa ya kawo 20,000 20,000 ko? Samu 200,000. An yanka sai a raba daidai wa daida. In sa ne, mutane bakwai suna iya haɗaka a kai wajen a layya, mutane bakwai. Haka hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Sai su saya, su haɗa kuɗi su saya, a yanka, su raba gwargwadon abin da suka ya isan musu. Amma ƙaramar dabba kamar tumaki da awaki ba a haɗaka a kansu, sai dai mutum zai yanka, mai gida zai yanka a madadinsa da iyalansa, a madadinsa da iyalansa. Amma ba za a haɗaka wasu mutane daban, magidanta daban-daban, su haɗaka kan rago ko akuya ba, a'a, sai a kan saniya ko raƙumi. Kuma kamar yadda ake faɗa kullum, idan an yanka ana so a shari'a a musulunci ana so mutum ya kasa wannan nama da ya samu da ya yanka gida uku. Ana son haka: ɗaya ya sadakar, ɗaya ya kyautar, ɗaya kuma ya ci shi da iyalansa. Ana son haka. Amma in ka cinye duka ma ba ka ba da kowa ba, ya yi. Amma dai a wannan zamani da muke ciki, kowa ya san wahalan da ake ciki. Mutane da yawa suna buƙatar taimako. Mutane da yawa ba su samu damar yin layya ba, da yawa fiye da ake zato. Ga an shiga matsaloli da yawa, kullum rayuwa tsada take ƙara yi. Kwanan nan ma an ƙara kuɗin mai, kuɗin man nan kuma ya shafi komai. Masu tafiye-tafiye sun rage, masu motoci wasu masu ajiye gida ba sa hawa saboda mai tsadan mai. Suna ta fama da abin da suka samu su ci abinci da shi. Farashin abinci ya tashi. Dama mutum nama kan gidaje da yawa, yawancin gidaje ba sa tsara abincin gidansu da nama. Akwai wani wanda yake ce mai shi tun naman da ya ci a sallan karamar sallah shi ne kawai ci a gidansa, har yau bai ci ba, sai dai na tsammani kila babban sallan nan ya so zai samu. To kun ga mutane suna cikin wani hali. Don haka waji ya kamata a mu taimaka wa junanmu. Duk wanda ya layya, Allah ya bashi wannan iko, to ya tausaya wa 'yan uwansa wanda ba su yi ba, ya babba su, su ma su samu farin ciki ya shigo cikin zukatansu. A wannan lokacin da ake so mutum ya riƙa farin ciki, ya ci, ya sha, ya farin ciki. Nama yana daga cikin abincin da yake sa mutum farin ciki. Ya kamata a bayar wanda bai samu ya yi layya ba, a bashi, a yi sadaka, a yi kyauta, a ba wa makusanta.
Da waɗanda suka tambaya da waɗanda ba su tambaya ba, duk a ba su. Wanda ya samu yayi haka zai samu lada mai yawa, kuma ya ciyar da iyalansa da wannan nama. Kuma ranar yanka ta fa tun ranar farko, wace rana kenan? Ranar sallah. Ana so kada mutum ya yi yanka kafin a yi sallah. Duk mutumin da ya yanka kafin a yi sallah, wannan ba layya ba ce, ya dai yanka nama ne kawai ya ci. Ana yin yanka ne na layya bayan sallah. Bayan an sallan idi aka dawo gida sai a yi yanka, ba a yi kafin a yi sallah. Kuma bayan wannan rana ta farko, wato ranar idi ɗin, in baka samu dama ka yi ba, za ka iya washe gari ranar nawa? 11, har ma washe gari 12, har ma washe gari 13. Duk rana ne na yanka ga wanda bai samu damar yi a ranar farko ba. Don wasu din ba sa samun dama, kuma yanzu da yake za ka samu wani lokaci albashin ma ba za a biya ka ba sai dab da sallar, ko watakila ma sai kamar gobe sallah. Wasu ma kuma alatin ma bai shigo ba sai ran sallah, ko ba kwana 2 bayan sallah. To irin wannan haka, in baka samu ba sai bayan kwana 2 bayan sallah, kana da dama in dai kana da halin yankan. Shi fa ita yanka ta layya fa sai mai iko ne, maka da iko ya faɗi a kanka. In ka da iko za ka iya sayan dabba ka yanka sai ka yi, in baka da iko kuma ya faɗi a kanka. Wajibi ne akan wanda yake da iko. Saboda haka wannan ranaku guda huɗu, ranar sallah da kwana 3 bayan sallah, su ne wannan ake da ya kiransu kamar yadda na faɗa ayyamu tashriq. Wannan kwanaki guda uku duka gaba ɗaya rana ne na yanka, rana ne na farin ciki, rana ne na ci da sha. Shi ne bikin musulunci. Idan aka yi yankan kamar da faɗa, za a raba kamar yadda aka shari'a ta zayyana, a yi sadaka, a yi kyauta, kuma a ci. Ba a yin abubuwa na sabawa Allah a ranakun sallah, kamar yadda za ku samu cewa duk bukukuwan da ake ƙirƙirowa waɗanda manzo Allah bai ba ko sabai ba su yi ba, za ku samu cewa akwai abubuwa na saba Allah da yawa a ciki. Sabanin sallan idi wadda shari'a ta zo da shi, cikin sallan idi ba za ka je ka samu ana wannan hayaniyar ba. Je ka samu har maza da mata ana karkaɗe, ana rairayi, ana bin tituna, babu shi a cikin addinin musulunci. Wannan al'ada ce ta arna, su suke yin wannan kaɗe-kaɗe da rairaye. Yana cikin abubuwa ne da suke cikin addinan kafurai tun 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 tuni. Duk wani addini na kafurci za ka samu akwai kaɗe-kaɗe da rairaye a cikinsa duka, tun daga Buddhism ne ko Hinduism ne ko Christianity ne ko Yahudanci, duka za ka samu akwai kaɗe-kaɗe da rairaye, banda addinin musulunci shi bai da wannan. Saboda me? Wannan abubuwa ne na kafurai da shi suke, abubuwa ne na shaiɗan. Domin kaɗe-kaɗe da rairaye su da ake kira mazamiru shaitan, mazamiru shaitan, sautin shaiɗan. Duk inda kaɗe-kaɗe da rairaye suke akwai shaiɗan a wurin. Shi yasa za ga yawancin kaɗe-kaɗe da rairaye ana samun ikhtilati, cakuɗuwa tsakanin maza da mata. Allah shirye mu. Akwai wani mai sun na'am, wa alaikum salam. Alaikum salam.
A batun maganar lahiyar nan.
Mutum maganar layya.
Akwai wanda suke cewa wai wanda duk yayi lahiyan ya kamata ya fara cin abin daga cikin lahiyan. Saboda hakan ya tabbata?
A haka ne, ana so ne, mustahabi ne, ba wani wajibi ba ne. Kamar na manta ban yi wannan bayanin ba. A sallah karama ana son mutum kafin ya tafi masallaci ya ɗanci wani abu. An gane ko? Da safe kenan. An yi azumi na kwana 29 ko 30. To ana son ranar 10 ɗin, kamar shine yawul fitar kenan ba. Ana son kafin ka je masallaci ka ɗanci wani abu. Amma a ranar sallah babba wanda take gaba take zuwa gare mu ɗin nan, ana son ka riƙe bakinka, kar ka ci komai sai ka dawo daga masallaci. Sai ka dawo daga masallaci. Kuma ana so in son samu ne Ka ci wani abu daga cikin dabbarka. An gane ko? Wannan mustahabi ne wanda sunna ta zo da shi, ana son haka din. Eh, ba shakka. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Bayanan da kai akan waɗannan kwanaki masu tarin alkhairi. Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu iko da sa alkhairi.
Amin, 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 amin.
Abu na biyu, malam, daga cikin bayanan da kai, ka ce Allah ya haramta zalunci a cikin waɗannan watanni wanda ka lissafo su.
Ƙwarai.
Wanda ni babban kiran da nake yi, alhamdulillah, cikin ikon Allah da ƙaddarawan shi muka samu jarabawa, mu kuma a cikin waɗannan kwanakin aka mana babban zalunci, shine zaluntarmu da ake yi na riƙe mana malaminmu, musamman a irin waɗannan kwanaki masu tsadan gaske, wanda ya kamata mutum ya samu lokaci da shi da iyalansa, in ma roƙon Allah ne, in ma wani abu, aka tsare mana malami. To muna baran addu'a a wurin bayin Allah a yi amfani da waɗannan kwanaki masu tsadan gaske wajen kai kukanmu wurin Allah. Wannan zalunci da ake mana, mun faɗa, mun ƙara faɗa, Allah da kansa a cikin hadisul qudsi ya ce ya haramta zalunci a karan kansa, sannan kuma ya sanya zalunci a tsakanin mu haramun. Allah ya ce fala tazalamu, kar ku yi zalunci. Sannan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, domin ba ta da shamaki tsakaninta da mahalicci. Sannan wannan baiti kuma da muke kawowa na wani malami da yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, faz-zulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. Da haka muna sanar da al'umman duniya wannan zalunci da ake mana, gaskiya za mu ci gaba da kai kukanmu wurin Allah, Allah ya saka mana.
Insha Allah.
Sannan muna kira ga duk wani mahukunta cewa zalunci baya ɗaurewa, babban abin da yake ɗaurewa shine adalci. Mu ɗin nan 'yan ƙasa ne, kuma alhamdulillah malaminmu ya koyar da mu bin doka, shi yasa a koyaushe muke zama masu ladabi da biyayya. To muna kira ma mahukunta cewa da a dinga yi mana adalci akan irin abubuwan da suke faruwa da malaminmu. Duk lokacin da tura ya kai bango, yau aka yi wa mutum, gobe aka yi wa mutum, to ko lokaci ɗan adam yakan gagara haƙuri. Ko dabba ne, kyanwa, yau mutum ya kai ta bango, gobe ya kai ta, wata rana takan yi ƙoƙari ta yunkura ta yi kan mutum. To balle mu 'yan adam. Da haka muna kira duk waɗanda suke da hannu akan wannan al'amari da su ji tsoron Allah a irin waɗannan kwanaki masu tsadan gaske aka zalunce mu, da cewa su yi ƙoƙari su janye. Idan mutum na gadara da mulki ne, sani Allah ba yana jiran kowa a da madakata. Idan mutum kuma yana gadara da wani abu ne, to shi ma ya sani. Da ƙarshe kuma ina kira wa sauran bayin Allah da almajiran malam, mu ba muna nan akan da'awan da malam yake yi, ba gudu ba ja da baya. Ko mun yi imani da qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Haka kuma da'awansa na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin nan, shi ma muna nan muna kai. Da haka muna baran addu'a wajen bayin Allah waɗanda suke mana wannan zalunci. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah Ubangiji ta'ala ya mayar musu da makircinsu.
Ya yi mana maganin su. Allah saka alheri. Addu'a kam ana ta yi, insha Allah. Ana yin shi a fili, ana yin shi a ɓoye, ana yin shi da safe, ana yin shi da dare. Saboda mai Allah ya ce, la ya'ba'u bikum, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula me du'a'ukum. Allah ba ruwan shi da ku ba don kuna addu'a ba. To mu ci gaba da addu'a. A wancan karon ma mun yi wannan magana, mun ce addu'a ita ce mafita. Saboda me? Allah, Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abun da yake canza kaddara sai da addu'a. Ba abun da yake canza kaddara sai addu'a. Wani ba yana maka mai ƙarfin addu'a. Ƙarfin addu'a. Saboda haka jama'a, mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da mu da iyalanmu, da 'ya'yanmu, da abokanmu, da mutan unguwanmu, da duk wanda muka sani, mu roƙe shi ya ci gaba da yi mana addu'a. Kuma insha Allah, Allah zai samu mafita. Kuma muna ganin haske ma a gaba, insha Allah. Wannan fa kada mu ɗauka wani abu ne Duk wani ba wata ci gaba da musulunci ya samu sai da aka samu musiba. Wannan al'ada ce ta addini. An gane ko? Sai an samu wani ibtila'i sannan kuma nasara ya zo. Sai an samu ibtila'i. Inna ma al'usri yusra, sai an samu usr ɗin tuku sannan samu yusr. Saboda mu riƙa neman wa yake yayi abubuwa? Allah. Shi kaɗai yake yayi abin da ake ciki. Shi ne yake sawa, shi yake ɗaukewa. Saboda mu gare shi muka dogara. Duk abin da aka yi ka roƙi Allah. Ka sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko igiyar takalmin su za su daura, sai sun roƙi Allah ya musu dace. Igiyar takalmi fa. To ballantana kuma babbar masifa ta same ka, ka yi sako-sako da addu'a, bai dace ba. Mai addu'a Allah yana ji yana gani. Man zallazi yujibul mutarra idza da'a. Allah wa mujibud da'awat. Allah maji roƙo ne, ci gaba da roƙo Allah. Kuma insha Allah akwai haske a gaba. Insha Allah. Na'am malam.
Magana ɗaya ne Alaramma ya faɗa akan cewa ko da dabba ne za a kai shi bango. Domin insha Allah a da'awar mu ba za a kai mu bango ba. Ba ma fito na fito a irin wannan abu. Sabila da me magabatanmu sun sha irin wannan abu. A cikin kashi 10, malam bai ɗauki kashi 2 da Ibn Taymiyyah ya sha ba.
Wanda ya fi haka ma.
Kuma har duniya ta tashi, Ibn Taymiyyah yana samun lada na biyu. Na farko, ilimin da ya wanzar da shi. Na biyu kuma, ƙazafi da ƴan bidi'a da zage-zage da suke masa kullum ya
Kullum ya samu, ai kamar yadda
Haka insha Allah mu ba za a kai mu wani bango Muna nan karatun da a da'awa.
A ba. Ai muna da majingina a bangon. Waye majinginar mu? Allah. Allah ne majinginar mu.
Bangaren na mu yi fito na fito da
Za su samu. Ba ci burin su kenan, kuma insha Allah ba su ga wannan burin ba. Muna da madogara. Me madogaran mu? Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah shine madogaran mu, kuma shi muka dogara akai, kuma an tura mu ko ina bangon mu shine Allah. An fahimta? Na'am, akwai wani mai karin bayani? Na'am malam, ka daga muryarka.
Maganar gaskiya akan magana abin da ya shafi malam. Ba wai wa'annan mutane ba mu san me suka shirya da kuma me suke yi ba. Mutum magana addu'a wani shiruwa in masu shiruwa ne ba wannan ma a ajiye ta gefe.
Ha.
Allah ina zuwa. A ajiye ta gefe gaba ɗaya, addu'a bala'i ne da musiba za mu ci gaba da yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa taushi hali, ya fi son a shirya, amma ya ta kai ga lokacin da matsaloli suke zama to yana alkunuti, yana kiran sunan wane, Allah kai masa kaza, wane kai Allah ya masa kaza. To wannan jira mu a wannan zamani, wallahi tallahi tsakanin da mutane ba wani addu'a shiga. Allah ya tarwatsa su. Amin. Allah ya lalata su. Amin. Allah Ubangiji ya sa musu son abin da suke gani shi ne wai abin da yake suke kafa da shi. Amin. Bayan nan kuma malam, abin da yake sa mutane suke ganin wai muna ta haƙuri, muna ta haƙuri. Wancan lokacin mun faɗa. Haƙurin da ake yi ba wai muna haƙuri ne a madadin wai muna tsoro ba. A'a, muna bin sabab ne na tsarin da'awar da muka ɗora. Amma wallahi, wallahi, duk wa'annan wanda suke mana saddu, wallahi ba wanda ba su san sa ba. Ba wanda mu san ina ne wajen kwanansa ba. Kowa ya za mu iya zuwa mu kamo shi da hannu. Amma mu ba wannan ba ne target ɗin a yanzu. Mu da abuna a bar doka ma ta yi aiki ta aiki. To me ake so a yi? A bar noman dokar ma na Allah ma a bar ta yi aikin ta ma aiki. To wannan shi ne yake nuna maka akwai sign da suke kai mu bango. Mun zo iya nan. Zuwa mu iya nan ko ba wai da mu dinga faɗa gefe ba ne. A fili ne kwanan sai sako da muke isar musu. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, idan da ana yin doka na bature ba na Allah ba, malam, ba inda aka ba shi da amma ana yin wannan kawai wani zai wani bakin can a je can a ce da abin legal proceedings, wani zai ce ne can. To wallahi tallahi, idan suka ci gaba da kai mu bango, wallahi ba wanda ba mu kamo shi da hannu.
Na'am, alhamdulillah.
Yawa, sannan malam ka sake jaddadawa duniya su sani mun yi muna ta haƙuri. Ba wai ba mu da abin da za mu iya yi amma mu da ma da ake wallahi
Alhamdulillah, barakallahu fik.
Assalamu alaikum.
A eh.
Maganarsa sanda Allah ya saukar da aya ya ce laysa lakum min Lokacin da annabi yake tambaya a yake kiran sunan wannan azzalumai.
Eh.
Ya ce wannan al'amarin ba da gare ka yi.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
In ya ga dama ya gafarta musu. In ya ga dama ya azabtar da su, su azzalumai ne. Don haka har yanzu dai muna nan aka wannan standing.
Eh, ƙwarai da gaske.
Muna wajen duk zaluncin da za a mana ba za mu yi wani fito na fito da hukuma ba, amma kan dare da rana muna kukanmu Don haka duk abin da ya faru da mu muna da saiti.
Amurka addu'a zuwa ga Allah, insha Allah.
Akwai Qur'ani a gaban mu, akwai hadisi, akwai magabata. Wannan shine asalin wannan da'awar ta ginu. Don haka duk wani zafin kai da za mu yi ko wani tashin hankali za mu yi, to ba namu ba ne. Daga inda muka ce za mu fito na fito, mun fita daga manhajin ahli sunna, mun shiga wani abu. Yanzu me ya faru da yan Shi'a a ƙasar nan? An kashe dubbai akan tafiyarsu ba na manhajin ahli sunna ba ne, an kashe su a banza. Kai akwai wannan Ibnu Qayyim, sanda aka sa shi a bayan jaki ma ana jinsa Tsirara.
Tsirara.
Ba da ɗalibai ne yana da su. Don haka ai muna nan dai a wannan standing, ba za mu
Ba za mu iya hana, ana zuwa, ina zuwa, ba za mu iya hana mutane faɗa abin da suke ji a zuciyarsu ba, amma magana ita ce a dole ne mu san cewa a roƙo na shiryen mutane wajibi ne. Ka roƙi mutum Allah ya shirye wani wajibi ne. Me yasa baka, me yasa manzala me yazo yayi ne? Ba shirye ta kafirai ba. Kai Annabi Isa da mutanensa me yace? Allah ya ce, Allah in ka ga dama ka gafarta musu, in ka ga dama ka kama su, amma su bayinka ne, yana neman Allah ya gafarta musu. An gane ko? Saboda ka ce mutum idan shi mai shiruwa ne Allah ya shirye shi, wannan daidai ne. An gane ko? Kuma mai shiruwa kuma Allah ka nuna maganin sa, wannan ita ce addu'a da za a yi ta yi, ba wani batun abun nan. In shi mai shiruwa ne Allah ka shirye shi, in shi ba mai shiruwa ba ne Allah kai mana maganin sa, kai ka sai da za ka yi da shi. Allah, Allahumma kfnahum bima shi'it, Allahumma kfnahum bima shi'it. Wannan addu'a za mu yi ta, Allah ka isar mana da yadda ka so. Shi Allah ya fi sanin yadda zai kawo mutum. Kamun Allah ba a sakewa, ba wanda ya sai kuɓuta. Saboda haka mun kai kuka mu ga Allah, kuma Allah mai ji ne mai gani ne. An gane? Ni na ɗauka za ku za dan yi bayani akan huduban da muka yi akai wanda yake gaban mu. Wani abin kamar sa abin da yake gaban mu ai muna ta yi, kuma za mu ci gaba da addu'a. Akwai waɗansu bayani ne wanda muke yake so ya tambaya ko wani abu akan abu da muka masa. Eh? Layya. Me?
Me hukuncin sai da wani abu daga abin layyan mutum?
Oho, a ba sai da komai na layya, ko kai da ƙafafuwa ko fata, kamar yadda waɗansu suna yi, kuma ba da lada a madadin. Kamar misali ka ɗauko wani ya feɗe maka sa ko rago, ka ce to fata ita ce ladan feɗanka, ba a haka. Sai ka biya shi, in ya so in za ka ba shi fatan kyauta ko sadaka za ka iya masa, amma kada ya zama lada. Ba sai da komai na ɓangaren layya. Na'am. Alaikum salam.
Malam, game da yadda nake ganin waɗansu idan sun yi yankan layya, haka yadda nake ganin waɗansu idan sun yi yankan layya.
Eh? Kamar yadda bai?
Wasu sun yankan
In sun yi, wasu sun yi kallayya.
Wannan ya yi yanka, wannan ma ya yi yanka.
Eh.
Sai ya ɗauki naman ya kai wa wannan.
Ana wannan kuma, akwai waɗansu, wani al'ada ce wanda yake mutane suna yi.
Ba ma ba a naman.
Ga kuma talakawa wanda ba su da shi. Kun ji abin da ke faɗa na cewa akwai wata al'ada da mutane suke yi. Mutane biyu abokai sun yi, kowanne ya yanka, sai da ɗauki cinya kai gidan wancan, wancan ma ɗauko cinya kawo gidan wannan. To me aka yi? Ka ɗauki cinya ka kai gidana, ni ma ɗauki cinya na kai gidanka, babu da na rasa, babu da na baya. Gane? Amma kuma ga wani nan bai yanka ba, kila makwabcinka ne, ka san shi, shi baka ba shi komai ba. Saboda haka wannan kamar wayo ake sayo a yi wa Allah, kuma ba wani ladan da mutum zai samu a irin wannan. Na alaikum salam.
Kana jaddada lokacin sallah.
Jaddada lokacin sallah, ƙarfe 7:30 kowa ya zamanto yana masallaci. Tsakanin ƙarfe 7:30 zuwa 8 insha Allah za a yi sallah. In yayi tsanani 8 saura kwata. Idan hanya in kamar yadda kun sani ko shi malam ya tashi tafiya, hanya tana dan samun matsala a ciki. Yawwa, kuma akwai shara na masallaci ranar Lahadi. An gane? Ranar Lahadi mai zuwa insha Allah za a yi shara masallaci da Litinin.
Saboda mai a samu Talata a je a yi ware na wurin, don kada a bar aiki zai cunkusu a rana guda. Ran Lahadi za a je a share, ran za a sa masu gadin wurin. Washe gari a je, in ba karasa ba karasa, a yi clearing abubuwa inda almajirai suke batawa. Kuma muna kira ga BASEPA, na jin sukan yi ma kowace shekara, su zo su ɗan kwashe mana dattin da ke wajen wannan bola da take wajen, don yawanci a nan ne mata suke abin nan suke tsayawa. Kada a manta, ranar Lahadi akwai shara masallaci da mai ƙarfe nawa? 9 da safe ko 9 zuwa 8. To da ƙarfe 8 na safe, tun da yanzu kun ga rana tana fitowa da wuri, sai a je da ƙarfe 8 na safe kafin rana ta yi zafi an gama, kila zuwa 10 an gama. Kada a bar yara ƙanana kawai. Mutane suna sakaci da irin abubuwan nan, alhali mutane magabata su yusari'una fil khairat, suna gaggawa duk wani abu da aka ce zai zama kawo maka alheri, suna gaggawan yi. Amma mu sai mu riƙa yin sako-sako da wani abu. Kada mu bar yara kawai su je, su yara aikin da su yi kaɗan ne, kai zaka aikin da zaka yi ya kai na yara biyar ko 10, amma ba ka je ba. Saboda haka ai ƙoƙari a je dan Allah.
Ana buƙatar kayan aiki.
Da kayan aiki, su wheelbarrow in kana da shi, da su shebur da manjagara, duk mutum yana da shi ya taimaka ya je, an gama sai ya ɗauki kayansa. Na'am malam.
Assalamu alaikum.
Ya kuma salam.
Malam, ya kamata a sanar da mutane, wasu ba san cewa ana yin karatu.
Wasu ba san ana karatu ba?
Eh, ba san cewa ana yin karatu da malam baya nan.
Ana karatu mana. Ai ana karatu. Wani ya ce wai a sanar da mutane cewa karatu ana ci gaba da yi. Ina ci gaba da karatu tun da aka saba yi, ba a yanke ba. Shekaran jiya ma kai tun ma da bana ya tafiya ana ran da malam ma ya tafi ma yi karatu ran Litinin din da Talatan da Laraba, jiya malami sanyi. Saboda haka karatu na ci gaba ana yi, ba wani abu. Ba za mu haƙƙaƙa musu burinsu na dakatar da abubuwa ba, insha Allah za a ci gaba da yi. Na'am. Na'am malam.
Assalamu alaikum. Malam, ayyamu tashrik ɗin nan kwana 4 ne.
Alaikum salam. Ayyamu tashriq. Kwana 4.
Duk da ranar sallan kenan a ciki.
Eh, ranar sallah da kuma kwanaki 3 na bayan sallah su ne 11, 12, 13 ga watan Zulhijja, suna ayyamu tashriq. Kuma dukkan su ranar ci ne da yanka, aka yanka a ciki kuma ka samu damar yanka na a ranar farko ba. Na'am malam.
Gafarta malam, batun azumin ranar Idi ɗin nan ya shafi mata?
Azumin ranar Idi? Ranar Idi ba azumi ai.
Kamun baki da ake kafin a je Idi a dawo.
Eh? Oho, ok, riƙe bakin da ake na safe? Eh, kowa da kowa. Eh, ana so ya riƙe bakinsa kada ya ci wani abu sai ya dawo daga masallaci. In zai yanka, ana so ya fara ci daga layasa. In kuma zai yanka ba, in ya samu wani abu da zai ci ko dabino, amma shayi zai sha, ya sha kayansa. Ha.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, idan mutum zai yanka abun yankansa,
Yanzu mutum zai me?
zai yanka abun yankansa, shin wajibi ne ya kawo ƙofar gidansa ya yanka ko zai iya yanka inda ya siya ma kawai ya yi abin da?
Zai yanka abun yankansa. Ha, ba inda aka ce dole sai kuma gidanka za ka yanka. Za ka yanka inda ya sauwaka maka. An ga dama ka je kasuwa ka yanka. Ga dama ka yanka kuma gidanka ko a cikin gidanka, ba dole ba ne. Kai mutane suna fitowa suna yankawa. Wasu din saboda saukin abun ne, in a cikin gida ne, a waje ne, duk abun da aka yi zai fi sauƙin tsaftacewa ya bi abun nan. Ka gane ko? A maimakon cikin gida. Amma kawai na ka samu dama in za ka yanka kuma zai zama kamar matsala ba, bai zama mutane matsala ba. Haka yanka kayanka, ba wani wajen da shari'a ta ce sai a wannan wuri. Na'am. Na'am malam. Alaikum salam.
Malam, ya kwana 9 daban daban ranar 10.
Azumin
Kwana 9.
da 9 ga watan Zulhijja?
Ɗaya.
Kwana nawa?
Kwana 10 na azumtar kwana 10.
Ta yaya ake azumin kwana 10 cikin watan na farko? Ai ranar sallah tana daga cikin ranar kwana 10 din kuma. Ba haramta azumi ranar sallah ba? Ko haramta ba? Duk hadisan da suka zo suna magana akan cewa ana azumi na kwanaki 10 nan ba su da inganci. An gane ko? Abin da aka ce shine ka yawaita ayyukan alheri wanda muka yi bayani. Su salloli, su sadaka, su sada zumunta da kyauta da irin abubuwa na alheri, nafiloli ka yi ta, azumin ma yana ciki. Amma ba a ce ka yi duka kwanaki 10 ba. Abin da azumin da aka ce ake so aka ce a yi wanda ya zo a sunna mai ƙarfi shine mai azumin ranar Arfa. Amma sauran duka duk wani ayyuka na alheri za ka yi a cikin kwanaki taran nan, kuma ce kwanaki 8 ɗin har zuwa na tara. Amma ranar sallah kan ma haramun ne a yi azumi. Kuma ranar sallah tana daga cikin mai kwanaki 10 nan. An fahimta?
Na'am malam. Alaikum salam wa rahmatullah. Ne?
Satin da malam zai rufe karatu kafin wannan waƙiyar, an yi masa tambaya cewar ya maganar azumtar wannan kwana 9.
Eh.
Sai yake cewa babu laifi, ai duk ayyukan alkhairi ne, mutum zai samu ƙarin lada. Ya amsa wannan fatawar?
Eh, za ka iya yin azumi, amma ka ce wai azumi ɗin an sunnanta ka yi wannan kwana 9 ko kwana 10 da ko don akwai hadisai da suka zo a kai cewa ana son kai azumin kwana 10. Kaga cewa ma ce a kai azumin kwana 10 ya saba ma yadda tsarin musulunci yake, saboda mai kwana na 10 ranar sallah ne kuma haramta azumi a ciki. Shi yasa hadisai gaba da suka zo kan wannan gaskiya ba su inganta ba. Na'am. Wani na ga daga hannu. Na'am, wasu. Bismillah. Game da layya. Saniya ko ragumi? Saniya bakwai, eh, mutane bakwai za su yaɗu a kai. Duka, ko biyu, ko uku, ko huɗu, ko biyar, ko shida, ko bakwai, amma kada su wuce bakwai. Su kuma raƙumi tun daga mutane biyu har zuwa 10, amma kada su wuce 10. Za su yi haɗaka a kai su saya, su yanka, kuma layyar su ta yi. An fahimta? Na'am. Na'am, malam. Na'am. Zala sallallahu salama.
Alaikum bisam'i wa ta'a walau ta'ammara alaikum abdun habashiyyun. A wani ruwaya ce wa ko ya ce au abdun muqadda.
Alaikum bisami wa ta'a walau ta'ammara alaikum abdun habashi.
A wani ruwaya kuma ya ce abdun muqadda.
Eh.
Manzo Allah ya ce an wajabta muku shugabanni.
Bi da da'a.
Walau ta'ammara alaikum abdun habashi, ya ce ko da bawa ne ba habashi naɗa muku a kai.
Bawa.
A wata riwaya ya ce ko da bawa ne mai nakasashen gaɓoɓi, gaɓoɓinsa ba su cika ba.
Mai na ƙasa, eh.
To wannan shine abin da malam yake haska mana hanya shekara da shekaru mu gane rayuwa.
Ƙwarai, ƙwarai. Haka na, haka na.
Tun muna transformer ba zan manta ba yake cewa idan an kama shi bai ga wani daga daga ko daga.
Sosai, sosai, ta da hankali, ƙwarai.
To ya kamata idan mu masu da'a ne, masu biyayya ne, kar mu manta da wannan.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Sannan kuma ya kamata mu gane cewa a cewa an yi maka abu ka ce za ka ɗauki mataki, wannan hukunci ne. Kuma malam yana jima yana mana tsawa da faɗa a kan irin wannan, ya kamata mu kiyaye wannan abu. Malam da maganar da malam Bako yake faɗa, ya kawo mana maganar Ibn al-Qayyim, an cutar da shi ba da almajirai ne. Imamu Malik an masa bulala har ya kai mu baya iya wato yumna ala yusra, baya da almajirai ne. Imamu Ahmad ba na da shi aka yi aka ja shi har aka yi shi ba, baya da almajirai ne. Wannan kamar yadda Bako yake faɗa, wannan shine asalin tafiya ta suna wanda take koyi da magabata yana suka yi. Wannan shine abin da ya kamata mu lura. Abin da kawai ake nema a wurin mu, dama manzo Allah ya ce za ku ga fifita son kai a wajen shugabanni, ba su hakkin mu nemi
Shi hakkin ku a wajen Allah, haka ne? Eh. Amin, amin. Wannan magana da ya kawo ta ƙarshen nan ma ai ta kammala komai, cewa manzala sallallahu alaihi ya ce za a shugabantar muku, za ku yi shugabanni azzalumai wanda za su riƙa tauye muku haƙoƙinku. To ku ba su haƙƙinsu su na me, na shugabanci na ɗa'a. Ku ku nemi haƙƙinku a wajen Allah. Kuma abin da muke kenan. Me haƙƙin mu a wajen Allah? Mu roƙe shi, mu yi addu'a, mu kai kukan mu gare shi, ilaihil mushtaka. Kada ka mun kai kukan mu gare shi, Allah maji roƙo ne, kuma insha Allah zai biya mana buƙata. Masha Allah. Na'am, ka zama na ƙarshe saboda lo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shi wanda muka yi bayani yanzu ya kamata ya fahimta biyayya ne ake yi ma shugabancin, shi yasa aka kawo wannan ma matakin. Da babu biyayya ma shugabanci da ba haka ake ba. Saboda haka hadisin da ya kawo mun sani muna kuma kansa, kuma a kansa muke ba mu sauka ba. Amma har a kullum abin da mutane suka fi fahimta ko abin da aka fi fahimta, dole sai mun ɗan yi amfani da irin waɗannan yarurrukan ko yaran kafin kuma saƙon mai isa yadda muke son isa. Da yawa yawan lokaci. Idan shi
Can yi amfani da me kace?
ya mun yi amfani da irin waɗannan yaran kafin saƙon mai isa.
Yare, eh.
Irin wannan maganar da ake faɗanta cewa gaskiya ba Ji kamar yana son ya ɗora mu kamar wannan maganar ba a yi biyayya musu shugabanci ba.
A'a, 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 malam, a'a, kar shi bai faɗi haka ba. Bai faɗi haka ba. Abin da ya faɗa din a fili ne ai. Eh, abin da ya faɗa a fili ne ai. Shi cewa abin da ya faɗa a fili ne, ba wani abu a ciki ai. Yawwa, kuma haƙuri baya karewa. Inna Allaha ma'as sabirin. Inna Allaha ma'as sabirin. Yawwa, ba matsala ciki. Kuma wannan haƙuri bai nuna cewa ba za ka yi kukanka wajen Allah ba. A za ka yi kukanka wajen Allah, kana da ikon kai, kana da haƙƙi kai kukanka wajen Allah. Kuma akwai wanda za ka yi kukanka wajen shi ne fiye da Allah? Akwai ne? In mutum yana da wani wanda zai je kai kukansa fiye da Allah, sai je kai. Amma dai mun san cewa ba wanda ya kai Allah ko ya fi Allah wanda ya kamata a kai kuka gare shi, kuma mun kai kuka gare shi. Allah, ka san halin da muke ciki, ka san hakurin da muka yi, kai ne ko mai sakamako, kai ka san yadda za ka yi da waɗanda wani azalumai. Shi kenan, magana ta gare. Na waye ne kuma? Lokacin sai haƙuri, lokaci yayi. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، كما هو معلوم لدى معظم أمة الإسلام، هذا الشهر ذو الحجة من أشهر الحرم التي ذكرها الله عز وجل في كتابه وأمر بعدم ظلم النفس فيها، وهو آخر شهر في السنة العربية وآخر الأشهر الحرم الأربعة، وهي المحرم ورجب وذو القعدة وذو الحجة. وهذا الشهر مشتمل على أفضل أيام العام، فإن كان شهر رمضان يشتمل على أفضل الليالي وهي العشر الأواخر المشتملة على ليلة القدر، فإن شهر ذي الحجة مشتمل على العشر الأول منه، وهي خير الأيام التي فيها أفضل يوم السنة وهو يوم النحر. وعن جابر رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال: أي يوم أعظم حرمة؟ فقالوا: يومنا هذا. قال: فأي شهر أعظم حرمة؟ قالوا: شهرنا هذا. قال: فأي بلد أعظم حرمة؟ قالوا: بلدنا هذا. قال: فإن دماءكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. هل بلغت؟ قالوا: نعم. قال: اللهم اشهد. فينبغي على العبد أن يأتي في هذه العشر بجملة أعمال متنوعة من الصالحات، من ذكر الله والصلاة والصدقة وصلة الأرحام وبر الوالدين وأداء الحقوق والتخلص من المظالم ونحو ذلك من أعمال البر والخير، كصوم يوم عرفة لغير الحاج، للفضل الكبير الذي يحتويه، كما نص على ذلك حديث رواه أبو قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم عرفة فقال: يكفر السنة الماضية والباقية. رواه مسلم. وفي حديث آخر رواه ابن ماجه عن قتادة بن النعمان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صام يوم عرفة غفر له سنة أمامه وسنة بعده. أيها الإخوة، أيام التشريق من العيد، وهي الأيام الثلاثة بعد العيد الأضحى، أي 11 و12 و13 من شهر ذي الحجة، ويسن فيها التكبير من صباح يوم عرفة وحتى نهاية اليوم 13 من ذي الحجة عند غروب الشمس. عن نبيشة الهذلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب، وفي لفظ: وذكر الله. متفق عليه. وبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم مناديا ينادي مناديا أيام التشريق، فنادى أنه لا يدخل الجنة إلا مؤمن، وأيام منى أيام أكل وشرب. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب. رواه الترمذي والنسائي. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله على آلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه ولا في سمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه. إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في قرآنه العظيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، بعد يوم التاسع الذي هو يوم عرفة يأتي يوم العاشر وهو يوم النحر، يوم العيد الأضحى. فصلاة العيدين واجبة على الرجال والنساء لمواظبة النبي صلى الله عليه وسلم عليها وأمره بالخروج لها. عن أم عطية قالت: أمرنا أن نخرج العواتق وذوات الخدور. وعن حفصة بنت سيرين قالت: كنا نمنع جوارينا أن يخرجن يوم العيد، فجاءت امرأة فنزلت قصر بني خلف فأتيتها فحدثت أن زوج أختها غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة، وكانت أختها معه في 6 غزوات، فقالت: فكنا نقوم على المرضى ونداوي الكلمة. فقالت: يا رسول الله، على إحدانا بأس إذا لم يكن لها جلباب ألا تخرج؟ فقال: لتلبسها صاحبتها من جلبابها. فليشهدن الخير ودعوة المؤمنين. متفق عليه. وذبح الأضحية من النعم يوم النحر واجب على القادر عليه، لقوله صلى الله عليه وسلم: من كان له سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. ووجه الاستدلال به أنه لما نهى من كان ذا سعة عن قربان المصلى إذا لم يضحي، دل على أنه ترك واجبا، فكان لا فائدة في التقرب بالصلاة للعبد مع ترك هذا الواجب. وعن جندب بن سفيان البجلي قال: شهدت النبي يوم النحر قال: من ذبح قبل أن يصلي فليعد مكانها أخرى.
ومن لم يذبح فليذبح. وهو ظاهر في الوجوب، لا سيما مع العام بالإعادة. ولا تكون الأضحية إلا من الغنم والبقر والإبل، لقوله تعالى: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وتجوز المشاركة في البدنة والبقر، لحديث ابن عباس قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فحضر الأضحى فاشتركنا في الجزور عن 10 والبقرة عن 7. ولكن تجزئ الشاة عن الرجل وأهل بيته، لحديث عطاء بن يسار قال: سألت أبا أيوب الأنصاري: كيف كانت الضحايا فيكم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: كان الرجل في عهد النبي يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته فيأكلون ويطعمون، ثم تباهى الناس فكان كما ترى. رواه الترمذي وابن ماجه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. أقيموا الصلاة.